Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 56 littafinmu da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale ta rubuta, sai kuma ni Farida da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar a haka muka isa gida kamar kurame, yana gama fakin ya buɗe motar da sauri ya fita ya bar ni a ciki. Na jima ina mamakin al'amarin kafin na fito da sanyayyen jiki na bi bayan shi. A nan muka tsaya, insha Allah yanzu za mu ɗora. Kasa shiga ɗakina na yi, na yanke shawarar bin sa ɗakinsa. Tsaye na same shi da tawul a jikinsa wanka zai shiga, sai kawai ya ɗaga min hannu a fusace ya ce, ki fita ki bani guri. Bana buƙatar ganin ki a ɗakina tunda dai ke kin kasance mace mara sirri. A sanyaye na ce, ya Aminu, kada ka yi min mummunar fahimta, don Allah ka tsaya ka fahimce ni. Sa'ida, babu wata fahimta da zan yi miki, na gode da abin da kika yi min. Rai a ɓace na ce, yaya Aminu, laifi ne don mahaifinka ya san lalurarka? Kada fa ka manta, shi ne silar samuwarka a duniya, me yasa kake ɓacin rai akan ya ji matsalarka? Ki rufe min baki munafuka kawai, tunda nake ban taɓa samun saɓani da mahaifina ba sai ta dalilinki. Dama ba ni na ce ina son ki ba, tilasta min aka yi. Idan kika takura min zan iya sawwaƙe miki, babu lallai babu dole. Wani irin gumi ne ya shiga yanko min, na dinga kallonsa ina mamakin furucinsa. Ashe dama alkhairi yana zama sharri? Ban taɓa tsammanin shi ma yana da mugun hali ba sai yau. Yaya Aminu, na fahimci kai baka san abin da ya dace ba kuma kana da son kanka da yawa. A wannan rayuwar da kake ciki, duk kuɗinka da ƙima da muƙaminka, wace mace kake tsammanin za ta zauna da kai da mugun halinka da lalurarka? To gaskiya ni na gaji da wannan masifar taka. Ni ma zaman haƙuri nake, idan rabuwar ita ce alkhairi meye a ciki? Kada dai ki ce za ki zage ni, ranki zai yi mummunan ɓaci yanzu yanzu. Cikin fushi ya yi maganar. Hawaye na share na juya da sauri na fita daga ɗakin, baƙin ciki kamar ya dangarar min zuciya. Yau kusan kwana 10 kenan baya yi min magana, ko gaishe shi na yi baya amsawa, abinci kuwa idan na ajiye haka nake ɗauka. Daga ya dawo daga kasuwa zai shiga ɗaki ya kulle kansa, sai dai kuma na fahimci yana shan magani amma na asibiti ne sabida na gansu akan durowar ɗakinsa. Gajiya na da zaman gabar, na same shi a ɗakinsa yana shirya kuɗi a cikin akwati, na samu kujera na zauna a natse na ce, ya Aminu, barka da asuba. Shiru ya min bai amsa ba, na ce ka yi haƙuri don Allah, babu kyau gaba, ga shi azumi za mu shiga. Idan muka ci gaba da irin wannan zaman to ibadar mu za ta yi rauni. Allah da mala'iku za su yi fushi da mu, saboda haka na ji ni mai laifi ce a gurinka, ka yi haƙuri ka yafe min. Kallo na yayi babu sassauci a tare da shi ya ce, wallahi kada ki kuskura ki sa ke fita da sirrin gidana, ban amincewa kowa sake jin matsalata ba, ciki kuwa har da iyayen da suka haife ni. Bana buƙatar su ji. Idan za ki zauna da ni a haka ki zauna, idan ba za ki zauna ba ga hanya nan a buɗe. Haƙiƙa bai taɓa ɓata min rai irin yau ba, sai kawai na miƙe tsaye rai a ɓace na ce, to sai me? Babu ɗa babu jika, zaman me zan yi, dole ne? Ka bar ganin kana da kuɗi, to ni ba su ne a gabana ba, kwanciyar hankali ce a gabana, kuɗinka na banza ne domin ba sa gabana. Zan tafi inda na fi waye, sai ka biyo ni da takarda, sai me? Idan mun rabu kanka ka yi wa. Na ƙara magana ta na juya da sauri zan fita daga ɗakin. Tare hanya ya fuska a turɓune ya ce, ni kike ɗaga murya Sa'ida? Murya na rawa na ce, yaya Aminu, duk abin da na yi maka kai ka janyo. Me yasa ba za ka tsaya mu fahimci juna ba? Me yasa ba za ka tsaya mu kashe matsalar mu ba? Duk fa abin da nake saboda kai nake, amma saboda gadara ka dinga faɗa min duk maganar da ranka yake so, to shikenan. Na haƙura da zama da kai, babu lallai babu dole a rayuwar aure. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ke da kanki kika yi wa mahaifina alƙawari cewa za ki ci gaba da zama da ni da lalurata. Me yasa kuma yanzu kike wannan maganar? Ɗauke kaina na ce, ai kai ne na ji kana wata magana wacce bata dace ba, shi yasa na nuna maka cewar idan mun rabu ɗin ba wai zan tagayyara ba ne, wataƙila ma Allah ya min kyakkyawan sakamako. Ya ce, to duk dai magana ta wuce, magani dai na je asibiti sun bani, gashi can ma ina kan amfani da shi. Insha Allahu za a dace, ki yi haƙuri raina ne ya ɓaci.
Ajiyar zuciya na sauke tare da ratsa shi na wuce na bar shi a tsaye a gurin, gaba ɗaya al'amarinsa ya fice min daga rai. Saura kwana 3 a ɗauki azumi Yaya Aminu ya ƙare shan maganin asibitin da yake amfani da shi. Ganin ba shi da niyyar komawa asibitin sai na yanke shawarar yi masa magana, sai kawai ya ce da ni ranar Litinin zai koma asibitin. Na ce to amma dai kana ganin sauyi ko? Shiru ya yi min sai da na sake magana ya ce ni babu wani sauyi da nake gani, kullum jiya yau. Wani ƙaton abu ya tokare min a ƙirji. Na ce to ai sai ka yi musu bayani idan ka je ko kuma kawai ka yi na Hausa shine daidai. Girgiza kansa ya ce a'a, ni duk magungunan Hausan nan ban yarda da su ba, zan dai ci gaba da neman maganin asibiti. Fita na yi daga ɗakin ba tare da na sake masa magana ba. Yaya Aminu mugun ɗan taurin kai ne, wannan lalurar tashi dole sai an haɗa da maganin gargajiya. Sam na Bature ba zai yi ba, amma ya ƙi amincewa. Kwanciya na yi da wayata a hannuna cikin rashin zuciya na sake nemo lambar yaron. So kawai nake na ji muryarsa ko na ji sanyi a cikin raina. Haka kawai kwana 2 yaron ya tsaya min a raina, yanzu gaba ɗaya hankalina na kansa, ina ganin a gurinsa kaɗai zan iya samun abin da nake buƙata. Wayar ce ta katse bai ɗauka ba, sai na rubuta masa text haɗe da magiyar ya ɗaga wayata. Ina ƙoƙarin sake kiransa sai ya kira. Hannuna na karkarwa na ɗaga wayar tare da sa ta a kunne na, murya na rawa na kira sunansa. A daƙile ya ce ya aka yi ne matar manya, kwana 2 kina ta kiran waya ban amsa ba, wai shin ma a ina kike samun namba na? Ajiyar zuciya na sauke na ce Khalid ni kake wulaƙantawa ko? Girgiza kansa ya ce haba dai big aunty, ai ke kin fi ƙarfin wulaƙanci a gurina. Lokacin da kike kiran waya ina busy ne shi yasa. Ya kike, ya mai gidanki, ina fatan kuna lafiya. A sanye na ce kowa lafiya Khalid. Ya ce to alhamdulillah, ina fata dai lafiya ko? Shiru na ina nazari akan maganar da ke raina. Antina ke nake saurare fa. A sanye na ce Khalid ina alƙawarinmu? Kai tsaye ya ce wani alƙawari kuma? Shiru na yi na minti 2 kafin na ce maganar magani mana. Ina so ka bani lambar mai maganin za mu yi magana da shi tunda na ji ka ce maganinsa yana da kyau. ‘Yar dariya ya ce anti ni da bana Najeriya ina zan samu lambar wani mai magani, kina nufin har yanzu a cikin matsala kike? Kwanciya na gyara a gadon na ce eh, har yanzu a cikin matsala muke. Muna ta maganin asibiti amma ya ƙi yi. Shiru ya yi na minti 2 kafin ya ce Anti Sa'ida wannan sokon mijin naki ki rabu da shi, ba namiji ba ne, mace sunan shi. Zaman me kike a gidan shi, kina ƙaruwa ne? Kawai sai na tsinci kaina da faɗin Khalid kana so a yi ta lissafa min aure ko kuma kai za ka aure ni ne? Miskilin murmushi ya ce a'a, ai ni kin fi ƙarfi na anti. Ƙashinki ba na yara ba ne, na manya ne, ni ba zan aure ki ba, amma na san kina rabuwa da wannan shashashan za ki samu wanda zai aure ki. Shiru na ina nazarin maganarsa, na san magana yake faɗa min cikin magana. Amma ni yanzu idan Allah ya ƙaddara rabuwata da Yaya Aminu, me zan kuma ci da auren irin su Alhaji Nura? Babu daɗi, shi ma Yaya Aminin babu daɗi, sai takaici da baƙin ciki. Yaro ƙarami zan aura na more rayuwata. Antina zan kashe waya ina da uzuri. Maganar shi ta katse min tunanin da nake, na sauke masa wata zazzafar ajiyar zuciya a kunnensa. A kiɗime ya ce wai me yake damun ki ne? Magana ɗaya biyu sai ki sauke ajiyar zuciya da nishi? Ko dai mijin naki yana kusa ne? Murmushin takaici ne na ce kaga bana son rashin kunya Khalid. Taɓa bakinsa ya ce to shikenan ni zan kashe wayata. Da sauri na ce kada ka kashe mu yi hira. Ka ɗebe min kewa. Al'amarin ya dinga bashi mamaki da al'ajabi, yau antinsa ce ke muradin jin muryarsa, lallai ta gane muhimmancinsa. Babu kyau abin da za mu yi a yanzu ni da ke, idan muka tsananta za mu shiga fushin Ubangiji. Na san kin sani amma kuma saboda tsabar son zuciya kina take gaskiya. To ni na tuba na bi Allah da manzo, ba za ki sa ni na saɓa wa Allah ba. Kafin na yi wata magana ya kashe wayarsa. Zaune na miƙe ina duba wayar kamar mai neman wani abu, gaba ɗaya jikina ya yi sanyi da al'amarin, na kuma san abin da nake aikatawa haramun ne, amma son zuciya da sharrin shaiɗan na nema ya sa na kauce hanya. Hawaye masu zafi na share ina girgiza kaina, tabbas ba kowa ne ya janyo min wannan bala'in ba sai Yaya Aminu. Da ina samun biyan buƙatata a gurinsa na san da babu abin da zan nema a gurin yaron, ballantana ya faɗa min maganar da zuciyata za ta yi zafi. Ko da yake duk abin da ya faɗa gaskiya ne babu ƙarya, ni ce idona ya rufe na kasa gane daidai da rashin daidai. A daren na jima ina murƙususu da birgima a gadon kafin wani wahalallen bacci ya ɗauke ni mai cike da mafarkai barkatai marasa daɗi da sa damuwa.
Ban tashi da wuri ba saboda yanayin yadda jikina ya saki, kasala da rashin kuzari duk sun dabaibaye ni. Wanka na yi na ɗauro alwala na fito, sai da na yi sallah tukunna a gurguje na shirya jikina na fita falon. Na san yanzu wataƙila ya shirya domin fita kasuwa, gashi ban shirya komai ba. Ina ƙoƙarin shiga ɗakin nasa ya fito cikin shirin fita. Gefe na matsa ina ɗan satar kallon sa. Yaya Aminu cikakken namiji ne a zahiri, duk mace za ta so a ce tana da miji kamar sa. Wannan lalurar tasa ita ce kawai ta yi masa cikas, amma duk inda ake neman cikakken namiji, Yaya Aminu ya cika. Kallo na yana gyara agogon hannunsa ya ce, ina fata dai lafiya ko? A kasalance na kalle shi da faɗin, lafiya lau, me ka gani kake wannan tambayar? Yana ƙoƙarin zuwa gurin cin abinci ya ce, na ga idanuwanki sun yi jawur ne. Murmushin takaici ne na ce, rashin bacci ne. Tsayuwa yana kallo na da faɗin, me yasa ba kya samun bacci? Girgiza kaina kawai ne na ce mu bar maganar domin tayar da ita zai janyo mana ɓacin rai. Jim ya yi na minti 2 kafin ya ce, to Allah ya kyauta, zo ki haɗa min abinci zan fita. Wallahi yanzu zan shiga kicin ɗin, yau na makara. Wani irin kallo ya yi min. Na sunkuyar da kaina a ƙasa na ce, ka yi haƙuri don Allah ka zauna yanzu sai na yi maka indomi da ƙwai. Ya ce, tun da kike da ni kin taɓa ganin na ci indomi? Girgiza kai na yi na ce, to kada ki wahalar da kanki tunda kin fi so na ci abincin kasuwa shi kenan. Na ce, Yaya Aminu, tunda ka aure ni yau ne kawai aka taɓa samun matsala, kada ka ji haushi ka yi min uzuri mana. Ya ce, na yi miki uzuri, gobe ma ki sake bari na fita da yunwa. Yana gama maganarsa ya wuce ya bar ni a gurin. Har ya fita ban ɗauke kai daga bakin ƙofar ba, mamaki sosai nake da al'amarinsa. Sam bai da wani uzuri idan ba nasa ba, ba shi da adalci ko kaɗan. Duk hidimar da nake masa rana ɗaya na yi kuskure sai ya ji haushi, ya faɗa min baƙar magana. Cikin ɓacin rai na wuce kicin ina addu'a a zuciya akan Allah ya kawo min sauƙi. To a gidan Alhaji Nura yau watan Azima kwanansa 5. Dukkanin musulman duniya kowa na ƙoƙarin tsarkake zuciyarsa domin ya ingantacciyar ibada. Masu dabara da wayo kullum da carbi a hannunsu, bakinsu a rufe suna istighfari da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan lokacin ne kuma Anty Murja da ita da ƙawarta Hajiya Aziza suka buɗe shafi na iskanci iri-iri. Tunda aka fara azumi ko ɗaya ba su yi ba, kullum suna ɗaki manne da juna suna iskancin da suka saba, wa iyazu billahi, ƙazantacciyar rayuwa kawai suke yi a gidan. Lokacin shi kuma Alhaji Nura al'amura sun yi masa yawa, yana ta hada-hada a kasuwa saboda zuwan bikin sallah, sai sauke kaya suke idan ya fita tun asuba baya dawowa sai yamma liƙis. Wannan damar ita Hajiya Aziza ta samu ta tare a gidansa suke sheƙe ayarsu. Hajiya Aziza tunda ta ƙyalla ido ta ga ƙirjin Yusra hankalinta ya tashi. Yusra yarinya ce mai garin jiki sosai, ga jikinta luwai-luwai, ga ta da mazaunai kamar wata babbar mace. Duka shekarunta 13 amma komai nata na mata ya bayyana a jikinta. Hajiya Aziza ta kafa yarinyar tarko sosai, take janta a jikinta ta dinga yi mata siye-siyen kayan kwalliya da na ci. Ita kuwa Anty Murja sam bata kawo komai a ranta ba, tana ganin ai yanda suke da Azizar ba za ta ha'ince ta ba. Anty Murja ta shirya ta tafi duba mahaifinta da ba shi da lafiya. Dama ranar Asabar ne ranar da za a kai Azima. Ranar da za a kai azumi na 10. Gidan ya kasance daga Hajiya Aziza sai Yusra da ɗan uwanta Yasir. Dama shi baya zaman falo, matuƙar yana gidan to yana ɗakinsa yana kallo ko wasan ludo. Hajiya Aziza ta lumshe idonta tana tauna leɓɓanta, a kasalance ta kalli yarinyar da faɗin, "Baby, tashi mu je sama ki yi min tausa, na gaji." Yarinyar ta ce, "Mommy, azumin yau yana baki wahala ne?" Lumshe idonta ta yi da faɗin, "Ke dai bari baby na. Azumin yau yana wajiga ni, ina jin tamkar na karya." Ta ce, "A'a mommy, ki yi haƙuri kada ki karya don Allah." Murmushi ta ce, "To ba zan karya ba, tashi mu je ki min tausa." Yarinyar ta miƙe da remote a hannunta ta kashe TV ɗin da suke kallo, hannunta ta riƙe suka hau saman a tare. Suna shiga ɗakin ta murza key ta cire shi. Yarinyar bata kawo komai a ranta ba suka nufi gadon a tare. Hajiya Aziza kayan jikinta ta cire tas ta bar pant, amma har brassiere ta cire. Manya-manyan abubuwanta da suka zube suka dinga sheƙi da ɗaukar ido. A tsorace ta ce, "Mommy, ki sa rigarki, babu kyau buɗe tsiraici ga azumi a bakinki." Girgiza kanta ta yi tana mata wani irin kallo ta ce, "Baby, zafi nake ji shi yasa na tuɓe kayana."
Murya a sanyaye ta ce, "Momi, babu zafi a ɗakin tunda da akwai AC." Shiru kawai ta mata, ta ja hannunta suka zauna a gadon. Kwanciya ta ta buɗe ƙafafuwanta tana shafa kan abubuwanta. "Baby, yi maza ki matsa min jikina, kin ji ko?" A tsorace ta sa hannu a jikinta ta soma matsa mata, ta dinga sakin nishi tana waƴansu irin abubuwa. Ita dai yarinyar kallonta kawai take, gabanta na faɗuwa. A gigice ta janyo yarinyar ta faɗa samanta, rigarta take ƙoƙarin cire mata, sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Momi, meye haka? Ki daina don Allah, babu kyau." Wanda ya nisa baya jin kira. Hajiya Aziza sai da ta yi wa Yusra zigidir ta cire mata kayanta, sannan ita ma ta cire nata. Wani irin abubuwa ta rinƙa wa yarinyar. Yarinya ita kuma cewa take, "Momi, don Allah kada ki kashe ni, babu kyau abin da kike yi." Hajiya Aziza ƙin denawa ta yi, haka ta riƙa jan yarinya tun ba ta biye mata.